So guys, zan muku bayani yanzu akan yadda za ku yi amfani da futures trading na buy BingX ko. Na in ka buɗe BingX ɗinka, right? In ka buɗe BingX, ka zo, this is the home page. Wannan home page ne. So as you can see, I'm not har yanzu I'm not verified. Kun gani ko? Is still pending, but za su yi allowing ɗinka ka yi trade. So duk wanda yake so ya buɗe account da buy da BingX, so za ka yi using ka yi amfani da link na partnership link ɗina a ƙarƙashin wannan bidiyon ko a description na wannan bidiyon. In ka yi register, first deposit ɗinka za su baka bonus na $50 ko kuma Ethereum, depends on deposit da kai. So bari mu je yanzu mu yi bayani akan yanda za mu yi futures trading. Now wannan video is about futures trading, yanda za mu yi futures trading. So just like other exchange, kamar yadda sauran exchange suke, kun gani ga wurin futures trading a nan. Now sai ka yi clicking a kai. Idan muka yi clicking, now ya kawo mu ko, right? Yeah. So mun gani a shi BingX yana da za mu ga kamar interface ɗin shi na this thing na futures is somehow different. So but ba damuwa, is simple. Yanda za ku yi ɗin shine, na farko idan kun zo nan, na farko kamar yanzu wannan za ka yi select a nan, za ka yi selecting, like in ka zo nan wannan wurin za ka yi selecting pairs da kake so ka yi trading. So in ka zo nan za ka yi selecting a nan. So in ka yi selecting, let's say muna so mu yi trading BTC, so sai mu yi selecting BTC. So kun gani, na mun yi selecting BTC. So sai ka shiga wani amount kake so. Idan long ne, mun gani a nan akwai long, like a nan ga long, a nan ga short position a nan. So za ka iya switching. In kana so ka yi short ne kawai, za ka yi clicking akan wurin short ɗin. So in kana so ka yi long, za ka yi clicking akan long ɗin. Now the next thing ɗin shine mun ga wannan wurin is market price. That means in kana so ka shiga at market price. Wannan trigger ɗin kuma in kana so ka seta limit. So the more ka yi clicking akan trigger wannan, zai ka ce okay. In ka yi clicking akan trigger, ga inda za ka seta limit ɗinka a nan, za ka sa price da kake so ka executing trade ɗinka. Now in ka yi executing trade ɗinka, in ka seta, let's say a market price, so za ka yi selecting how many percent, nawa kake so ka yi shiga da shi. Wannan a nan kun gani ko, percentage na kuɗinka nan wurin. So shine za ka yi selecting whether 20% na kuɗin da kake da shi account ɗinka ko 30%, 50% ko 100% za ka yi selecting a nan. So nan kuma kamar yadda muka sani, wannan leverage ne, mun gane ko? Leverage kamar yadda muka sani. So in kana so ka yi setting leverage, za ka zo wurin wannan wurin kamar pencil, ka yi selecting nashi. So kun gani a nan sai ka rubuta wani leverage kake so ka yi amfani da shi. In ka yi selecting, misali za ka iya karawa, ok, 15x, sai ka yi selecting ok. So kun gani. Now the next thing abinda za ka yi kuma a nan shine bayan ka yi setting wayannan gaba ɗaya, now as you can see a nan za mu gani already muna isolated margin ne a nan. Mun gani a nan muna isolated margin. So za ka iya canjawa in kai selecting wurin, mun gani ko, cross margin da isolated. So you just select wanne ne a ciki. So the next thing kuma a nan shine in ka gama seta komai da komai, sai ka yi placing na me, sai ka yi me, pressing na wannan long position ɗin nan kawai za ka yi buy. In ma buy za ka yi kenan fa, like in kana so ka yi buy kenan. Now the next thing kuma nan shine in bayan ka yi kana so ka ga order ka, in kana so ka ga order ka, so za ka zo nan ne kawai wannan wurin. So in ka zo nan wurin, in ka yi placing wurin nan, za ka ga duka orders da ka yi placing. In ka yi placing wannan wurin, za ka yi clicking. So kun ga presently banda position da a buɗe, but ina da pending order. Ga pending order na a nan, mun gan shi ko? Like bari mu yi selecting, kun gani ko? Wannan duka pending order na ne kamar yadda kuke gani. Wayannan ina da pending order. So that's it. Shine yanda za ku yi futures trading a BingX. So nan gaba zan mana yanda za mu yi copy trading a BingX. So kamar yadda na faɗa, ku buɗe ka yi ƙoƙarin ka buɗe sabon account da BingX. In ka buɗe, ka yi amfani da Partnership link ɗina a ƙarƙashin wannan bidiyon, a description na wannan bidiyon. Bayan ka yi, zan yi adding ɗinka ma free signal group ɗina da nake ba da signal na futures. So daga can sai ka ci gaba da trading journey ɗinka. So thank you guys. Bye bye.